Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, muna ta bayanai akan abin da ya shafi wato a'shab wan nabatat tibbin nabawi. Sannan kuma wannan cibiya mai albarka tana ci gaba da zaƙulo muku wato cutuka, ƙara yin bayani, a faɗa bayani akan abin da ya shafi matsaloli na cutuka da suka shafi wato kamar su basir, olisa, sanyi da dai sauran cutuka. A wannan karo mun ga ya kamata mu yi bayani, mu zurfafa tunaninmu akan abin da ya shafi wato cutukan yau da kullum. Sai mu ga yau wannan kafa ta mai albarka, wato Ashifa'u min kulli da'in illa sam, ya kamata ta zaƙulo muku bayanai akan abin da ya shafi sanyi. Duk da dai mun yi bayanai akan abin da ya shafi sanyi, sakamakon yawan tambayoyi da suka taru suka yi yawa akan malam da Allah waya ta ya ake gane sanyi, menene ma sanyin da sauransu. Don kusan gaskiya 95% maza da mata gaskiya suna ɗauke da wannan matsala ta sanyi. Yan uwa, kafin dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wato wannan maudu'i mai albarka da za mu tattauna akai abin da ya shafi wato infection ko kuma gonorrhea ko general gonorrhea wato disease, ya ƙunshi abubuwa guda shida zuwa bakwai. Wato na farko za mu magana akan menene ma huwal burudu jinsi inda rijal, wai menene sanyi a wajen maza, ya ake ɗaukar sanyi a wajen maza. Sannan kuma abu na biyu, a'radu alamatul burudu jinsi inda rijal, wato abubuwan da suke bujurowa mai ɗauke da wannan matsala ta sanyi da kuma alamomin sanyin shi kansa a wajen maza. Domin kun san akwai alamomin da suka shafi mata, akwai kuma alamomin da suka shafi maza. Za mu fara akan alamomin da suka shafi wato maza kai tsaye. Sai kuma na uku, asbabu mushkilatul burudu jinsi inda rijal, wato dalilan da suke haddasa wannan matsala ta sanyi a wajen maza. Sai kuma na huɗu, turqul burud jinsi inda rijal, wato hanyoyin da mutum ko namiji yake bi ya kamu da wannan matsala ta sanyi. Sai kuma wato abu na biyar, wato alfarqu bainal burud jinsi inda rijal wan nisa, wato bambancin sanyi a wajen maza da kuma sanyi a wajen mata. Sai kuma na shida, alburud jinsi inda rijal fi asl hadis, sai kuma sanyi a wajen maza a wannan zaman da muke ciki. In kun duba iyayenmu da kakanninmu can can baya, shekarun baya sosai, ba a san sanyi ba, amma sakamakon yawan cutuka da suka yi yawa da kuma yawan ciye-ciye, ka ci abin da sai dai addu'a, ka je ka fitsarar, wajen fitsarin wani ka je ka yi fitsari kana ɗauke da wannan matsalar, ya je shi ma ya yi, kaga dole a samu wannan matsala ta sanyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sai na bakwai, sai nasaih, wato nasihohin da za mu ba da daga ƙarshe. Sai kuma abu na takwas, wato za mu magana akan wato hanyoyin da za a bi a samu lafiya, wato za mu ba da magani da mutum zai nema ya haɗa da kansa, idan kuma yana buƙatar haɗaɗɗe za mu iya haɗa masa, kuma duk inda yake za a iya kai masa.
Saƙonsa cikin aminci biiznillahi ta'ala. 'Yan uwa, kafin dai mu ɗora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. Na'am. To, wato za mu magana akan abin da ya shafi wata 'yar shimfiɗa ce da muka ɗan rairayo a manya-manyan littattafai da ta shafi wato bayani akan shi kansa sanyi. Wato lam yakun burudu jinsi inda rijal min al-mawadi al-asasiyya fi nuqashat al-ilmiyya. Wato bai kasance shi sanyi a wajen maza ba wasu bagire ne na tushe da suke sanya wata alama ta ilimi au hatta ijtima'iyya ko kuma society. Bi ma'ana a nan, wato shi sanyi ba za a ce wai yana da wani bagire ba wanda kai tsaye za a ce ai wannan mutum yana ɗauke da wannan sanyi, har sai an je an gwada shi ko kuma an yi bayanin ko ya yi bayanin alamomin da yake ji. Shi wanda yake da wannan matsala ya je asibiti ne, an yi masa gwaje-gwaje, an masa bayani, ya yi bayani, za a san cewa eh, yana ɗauke da wannan matsalar sanyi. Lakin sai dai ma'a bidayati zuhuri turuqul ilaji mashakil rijal jinsiya, sai dai in ya zo da wata matsala ta cewa yana son ya samu maganin da zai iya taimaka masa wajen da ya shafi wato ƙara ƙarfin wato gaba, wato al'aura. Yawanci maza sun fi fahimta ko kuma sun fi saurin gane cewa su suna tattare da wannan matsala ta sanyi yayin da ya zamanto cewa suna da iyali, sun je wajen biya wa iyalansu buƙata da su kansu sun kasa. To a nan ne mutum zai iya gane cewa yana ɗauke da wannan matsala ta sanyi. Yayin da mutum ya samu wannan matsala, bai kai ya yi saurin shan magani, saboda ba kowane abu ne ake sawa a ciki. Ya kamata ya garzaya ya tafi asibiti ko kuma ya je ya samu masana wannan fanni na da ya shafi wato sanyi, ya masu bayani, su kuma sun san hanyoyin da za su, na farko za su masa tambayoyi, sannan kuma a ƙarshe su ba shi magani in har sun san wannan matsala ta sanyi ce. Allati baqiyat ɗayyil kitan, wanda wata matsala ce ake samu wato a kaciyar wato namiji yakan samu wata matsala da ta shafi wannan, shine za ga mutum yana da rauni na al'aura. Liquruni tawila, tsawon shekaru da yawa. Zahara aidan jadal haula ikmaniya wa turuq iktiraf rijal mashakil burud jinsiya. Wato bincike ya zurfafa akan abin da ya shafi wannan matsala. Da yawa yawan maza suna tattare da wannan matsala ta sanyi, allati qad la takunu udwiyya bi darura, yakan kasance wato gaɓar wannan azzakarin daga saman gefe gefen wannan kaciyar. Wa ahammiha al-bahath an hulula hadhihi mushkila, amma abin da yake mafi muhimmanci shine zamanto cewa an yi bincike domin a warware wannan matsala da ta shafi sanyi. Ɗan uwa masu albarka, wannan shi dai a taƙaice akan bayani da ya shafi wato wasu abubuwa ne da aka rairayo abin da ya shafi wato wannan matsala ta sanyi. Insha Allahu ta'ala sati mai zuwa za mu ɗora akan menene ma shi kansa sanyi. Yan uwa, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.